Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Tsira da Halaka. Littafi na ɗaya, littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ne Shirahi Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta fa a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A can birnin Farzuba kuwa, Sarki Kurazu na zaune a fadarsa, an kewaye shi ana fadanci. Gefensa na dama wani gabjejen Balarabe ne, wakilin sarkin da ya jagoranci mayaƙan da suka zo ƙasar, ana kiransa da suna Sharkas ibn Tawwab. Kwatsam sai ga waɗannan manzanni da aka tura birnin Hitoliya sun dawo bayan sun shafe tafiyar kwana 58. Da shigowarsu cikin fadar sai suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa, kafin ɗaya daga cikinsu ya buɗi baki ya ce wani abu. Sai Sarki Kurazu ya daka musu tsawa ya ce, "Ina abokin tafiyar ku? Ai ku uku na tura zuwa birnin Hitoliya, yaya kuka dawo mini ku biyu?" Da jin wannan tambaya sai ɗaya daga cikinsu ya ɗaga kai, jikinsa na karkarwa, ya kwashe labarin duk abin da ya faru ya zayyane. Ko da jin abin da ya faru sai hankalin kowa da ke fadar ya dugunzuma, banda na Sharkas ibn Tawwab. Yayin da Sharkas ya fahimci wa'annan manzanni sun dawo ne ɗauke da saƙo mara daɗi, kuma gashi baya fuskantar yaren mutanen birnin Farzuba, sai ya dubi wani balaraben mutum wanda ke zaune dab da shi, wanda shi ne ke masa tafinta, ya ce da shi ya yi masa bayanin abin da waɗannan manzanni suka faɗi. Nan take kuwa ya yi masa bayani a cikin harshen Larabci. Tun kafin wannan tafinta ya gama bayanin, sai jikin Sharkas ya kama tsuma, al'amarin da ya janyo gaba ɗayan jama'ar da ke fadar suka tsorata suka firgice, don gudun kada Sharkas ya fusata ya hausu da sara, saboda sun san cewa shi kaɗai zai iya hallaka gaba ɗayan jama'ar da ke cikin fadar saboda tsananin ƙarfinsa da jaruntakarsa. A fusace Sharkas ya miƙe tsaye ya fice daga cikin fadar ya tafi zuwa inda dakarunsa suka kafa sansani. Shi dai Sharkas ibn Tawwab shine sarkin yaƙin birnin Darul Nusur a yammacin ƙasashen Larabawa, inda Sarki Madaris ke mulki. A yanzu haka Sarki Madaris ya aiko Sharkas zuwa nan ƙasar baƙaƙen fata ne domin ya samo masa bayi guda miliyan 2 gami da dukiya mai yawan gaske, saboda yana son zai gina manyan sababbin birane a ƙasar guda 12. Idan har Sharkas ya cika wannan aiki daidai kamar yadda aka umarce shi, Sarki Madaris ya yi alƙawarin ba shi jagorancin wannan sababbin birane da za a gina. Bisa wannan dalili ne Sharkas ya sha alƙawarin ko zai ƙarar da duk sarakunan da ke wannan nahiya da ya zo, sai ya kai gaci bisa abin da ya zo nema. A halin yanzu Sharkas ya sami bayi guda 700,000 gami da dukiya adadin dinari 400,000, don haka yana buƙatar daɗin bayi guda miliyan 1 da 300,000. Ita kuwa dukiyar aƙalla baya son ya sami ƙasa da dinari miliyan 1. Sarki Madaris ya kasance shahararren mayaƙi kuma sadaukin jarumi wanda ya zama gagarbadau a ƙasashen Larabawa. Gaba ɗaya ya zama cewa ko ina tsoronsa ake ji. A ɓangaren tsafi ma ya kasance murucin kan dutse ne wanda bai fito ba sai da ya shirya. Bisa wani dalili ne ya zama cewa gaba ɗayan sarakunan ƙasashen Larabawa suke masa biyayya dole. Ya zama cewa kowanne sarki yana kai ziyara birnin Darul Nusur ya kai cin hancin dukiya domin ya zauna lafiya. Labarin Sarki Madaris ya shahara ko'ina a duniya a wannan zamani. Lokacin da Sadauki Sharkas ya isa sansanin mayaƙansa a fusace, sai ya ba da umarnin a tashi gaba ɗaya a yi shirin yaƙi domin tafiya zuwa birnin Hirtoliya. Sharkas ya ba da umarnin cewa da zarar an isa birnin a kashe kowa da kowa, ba mace ba namiji, kuma ba yaro ba babba, kai ko kaza ma ba a yadda a barta da rai ba. Ko da jin wannan umarni sai zakakuran dakaru suka kama ihun farin ciki saboda jin cewa za su yi ta more, za su yi ta more. Nan fa suka sa mugun nufi a zuciyoyinsu, suka ƙudirce a ransu cewa kai tsaye za su afka wa birnin Hirtoliya su hau jama'a da kisan gilla, mata kuwa kafin ma su kashe su sai sun yi musu fyaɗe. Abin da ba su sani ba shine tuni mutanen birnin Hirtoliya sun yi rigakafi sun baro gida da nasu cikakken shirin. Ba tare da ɓata lokaci ba, Sadauki Sharkas ya jagoranci wannan dakarun yaƙi guda miliyan 40 suka nausa daji suka tafi hanyar da za ta kai su birnin Hirtoliya. Kuma waɗannan manzanni guda biyu da aka aika wa Sarki Garzub su ne suke jagora suna nuna wa Sadauki Sharkas hanya. A wannan lokaci duk wanda ya dubi yawan wannan bataliya kuma ya ga yadda ƙasa ke rawa sakamakon dudubniyarsu, sai ya yi tsammanin cewa duniyar ne za ta tashi. Duk dajin da suka shiga sai kaga dabbobi da tsuntsaye na tarwatsewa cikin firgici, ba su taɓa jin bala'i irin wannan ba. Haka dai waɗannan runduna ta tana tafiya, su kwana nan su tashi can har tsawon kwanaki 16.
Da yammacin kwana na 16 ne suna cikin tafiya suka hango wani ƙaramin ƙauye a gabansu wanda ya kasance na waɗansu matafiya ne, wato gari ne sabo wanda aka ƙirƙire shi. Su dai mutanen da suke wannan ƙauye sun kasance makiyaya waɗanda adadinsu bai wuce mutum 300 ba, mazajensu 220 ne, sai matansu da 'ya'yansu 80. A yau kwana 7 kenan kacal da kafuwar wannan ƙauye, kuma yau ɗin ne makiyayan ke ƙoƙarin haɗa nasu ina su domin su ƙara gaba, domin su durfafi birnin Hirtoliya. Su dai waɗannan makiyaya duk inda suka je ba sa shiga cikin gari, a wajen gari suke yaɗa zango cikin daji, kuma a wuri mai ni'ima inda za a sami ciyawa da ruwa domin dabbobin su samu abinci. Shugaban waɗannan makiyaya ya kasance dattijo ɗan kimanin shekaru 70 da 'ya'ya, ana kiransa da suna Atiyar. Kallo ɗaya mutum zai yi wa Atiyar ya gane cewa da can an yi gwarzon jarumi, domin gaba ɗayan surar jikinsa irin ta sadaukai ce, amma tsufa ya sauya masa siffa, ya tauye masa ƙwarjini. Shugaba Atiyar yana da 'ya guda ɗaya, wata kyakkyawar budurwa ta gaban kwatance mai suna Sulaila. Duk da cewa Sulaira ta kasance baƙar fata, amma kalar fatar jikinta ta bambanta da sauran baƙaƙen fata, domin ita wankan tarwaɗa ce, sannan tana da yalwar gashi mai tsantsi da sheƙi tamkar na mutanen ƙasar Hindu. Tana da daradaran idanu farare sol masu ɗaukar hankali game da dogon siririn hanci da ɗan ƙaramin baki. Tana da ƙananan haƙora a jere reras kuma masu haske waɗanda duk sa'ad da ta buɗe bakinta mutum ya yi arba da su sai ya ji kamar ya kwashe su ya maida su nasa bakin. A duk sa'ad da Sulaira ta yi murmushi kuwa mutum na iya jin kamar an ba shi sarautar duniya, domin take za ta zare masa dukkan baƙin cikin da ke cikin zuciyarsa. Kai kyawun diri ko a wajen Sulaira tamkar ita ƙera kanta, kwatance da baki ba zai yiwu ba sai abin da ido ya gani kawai. Gaba ɗayan mazajen waɗannan makiyaya sun kasance zaƙwaƙuran mayaƙa masu daka wa maza gumba a hannu. Asalin wannan makiyaya dangi ne mai yawan zuri'a waɗanda adadinsu ya kai 3,000, amma a yawan kiwon da suke yi ne 'yan sumame ke kawo musu hari don raba su da dabbobinsu. Aka dinga karkashe su har ya zamana saura su 300 kacal. Fiye da shekaru 10 baya ba a sake kashe ko da mutum ɗaya daga cikinsu ba. A wannan shekarar ne shugaba Atiyar ya shirya gasar neman auren 'yarsa Sulaila a tsakanin samarin wannan zuri'a tasu, kuma an yanke hukuncin cewa sai an je dajin da ke da iyaka da birnin Hirtoliya sannan za a fara gasar. Yanayin gasar shine za a yi kokawa ne a tsakanin samari 24, ya zamana cewa kowa ya kara da kowa, wanda duk aka kasa kai shi ƙas har aka gama gasar shine zai auri Sulaila. Su Atiyar na cikin harhaɗa kayansu kenan a lokacin da Sulaila ke taya mahaifinta ɗebo kaya daga cikin bukka suna ɗorawa a kan raƙumansu, sai kawai suka hango ƙura daga yamma ta turnuƙe sararin samaniya. Al'amarin da ya ɗugunzuma hankalinsu kenan gaba ɗaya, don take shugaba Atiyar ya yi wa jama'arsa tsawa yana mai ba su umarnin a tasa dabbobi a gaba da gudu, domin ya fahimci cewa wani gagarumin ayari ne na 'yan sumame suka danno waɗanda ba za a iya tsayawa ba a tunkare su har a fafata. Abin da bai sani ba shine abin da ke zuwa ya fi ƙarfin ayari, runduna ce ta gaban hankali. Nan fa jama'ar Atiyar suka sa dabbobinsu a kan gaba, matansu a tsakiya, suka sakarwa dawakansu kaimi suna masu tsala gudu. Ko da suka waigo baya sai suka yi arba da rundunar mayaƙan su Sharkas sun taso su a gaba cikin matsanancin gudu suna neman ƙure su. Babu abin da ya firgita Atiyar da jama'arsa face ganin tsananin yawan waɗannan runduna da ke ƙoƙarin tarar da su da kuma ƙwarjininsu. A wannan lokaci dakarun Sharkas ihu suke suna ƙarawa dawakansu ƙaimi, suna cin burin su ƙure mutanen Atiyar gudu su ragargaje su, su kama na kamawa, su kashe na kashewa, kuma su kwashe dukiyoyinsu. Sai da su Atiyar suka yi gudun sa'a guda, amma duk sa'ad da suka waigo sai su ga abokan gabar sun kusa cin musu. Kawai sai ya ja linzamin dokinsa ya yi tirjiya ya tsaya cak. Cikin tsananin razana shauran mazajen ƙabila suka yi tirjiya suka tsaitsaya. Ɗaya daga cikinsu ya dubi Atiyar cikin firgici ya ce, ya shugabana, me yasa ka tsaya alhalin ka san cewa ba za mu iya da waɗannan muguwar runduna ba? Kafin Atiyar ya buɗi baki ya ce wani abu sai ya fara zare takobin, sannan ya dubi wannan jarumi da ya masa tambaya ya ce, ya kai ku faru, kai sani cewa wannan gudu da muke yi gudun banza ne, domin ba mu isa mu tsere waɗannan 'yan sumame ba. Dole ne su ƙure mana gudu kuma su karkashe mu, su wulaƙanta matanmu, su ɗebe dukiyanmu. Da hakan ta faru salin alin, gwara mu tsaya ko mutum 1000 muka kashe daga cikinsu, ai mun rage asara, tunda dole ne su tafi da baƙin cikin ɓarnar da muka yi musu. Sa'ad da Atiyar ya zo nan a zancensa ne ya ga ‘yarsa Sulaira ta zuba masa ido, hawaye na zuba a idanunta. Kawai sai ya dube ta ya murmushi ya ce, ya ke ‘yata, yau ne ranar da zan tafi zuwa inda mahaifiyarki ta tafi. Saboda me za ki baƙin ciki maimakon ki taya ni farin ciki zan sadu da masoyiyata? Da jin haka sai Sulaira ta zara takobin sannan ta share hawayenta kuma ta yi wa Atiyar murmushi ta ce, "Ni ma ina fatan na bi ka inda mahaifiyata ta tafi a yau, domin ban ga amfanin rayuwa ba a duniya muddin babu masoyi." Atiyar ya ce, "A'a, ya ke 'yata, ba na fatan ke ma ki gushe, domin idan kika gushe shi kenan babu sauran zuri'anmu kenan. Na sani cewa abu ne mawuyaci waɗancan 'yan sumame da ke durfafanmu da su kashe mu a matsayinku na mata. Lallai ina son ki rayu domin nan gaba ki yi aure har ki bar baya." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Atiyar ya ji gaba ɗayan sauran matan ayarin nasa sun fashe da kukan baƙin ciki, domin sun san cewa yau ne ranar da za su rabu da mazajensu. A daidai wannan lokaci ya zama cewa tazarar da ke tsakanin su Atiyar da rundunar ba ta da yawa, sai ya ɗaga takobinsa sama ya ce, "Mu kare mutuncinmu, mu ba da jikinmu da jininmu ga ƙasa." Kawai sai ya zaburi dokinsa da gudu ya tare abokan gaban. Ko da ganin haka sai sauran 'yan uwansa mazaje suka rufa masa baya. Kaico, ka ji maza waɗanda suka san hakkin zuri'arsu da dukiyarsu kuma suka sallama rayuwarsu domin su. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face yadda ko kaɗan babu wani tsoro ko fargaba a cikin zukatansu. Shugaba Atiyar duk da ganin tsananin yawan dakarun Sharkas amma suka tare su, duk da sun san cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Burinsu kawai shine a kashe su, suna ƙoƙarin kare mutuncinsu, in ya so a yi wa ƙasa ado da jikinsu da jininsu da kuma jikinsu. A cikin gaba ɗaya matan ayarin su Atiyar, Sulaira ce kaɗai ta bugi ƙirji ta shiga cikinsu domin a yi wannan yaƙi tare da ita, saboda ita ma tana da jarumtaka ta ban mamaki, domin barewa ba ta yin gudu ɗanta ya yi rarrafe. Ko da aka gamutse tsakanin su Atiyar da dakarun Sharkas sai aka rincaɓe da azababben yaƙi, ƙarar ƙarafa gami da haniniyar dawakai da dudubniyar ƙofatan dawakan suka cika dodon kunne. Ƙura ta tashi ta baibaye wajen gaba ɗaya, sai gashi ɗan hakin da aka raina yana neman tsone ido, domin rukunin farko na dakarun Sharkas waɗanda suka fara isowa gaban su Atiyar sun kasa aiwata komai, kaifi kawai suka sha, sai dai kaga sassan jikinsu na yawo a sama suna faɗowa ƙasa, jini kuwa ya rinƙa farmatsuwa. Ko da sauran 'yan uwan dakarun Sharkas suka hango abin da ke faruwa ga 'yan uwansu sai suka ƙara wa dawakansu ƙaimi suna ihu mai firgitarwa. Nan da nan kuwa suka iso kansu Atiyar suka yi musu rubdugu. Ohoho, haƙiƙa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Nan da nan aka fara yi wa dakarun Atiyar mugun kisa, sai dai kaga an zabtare wa jarumi kafaɗarsa ko hannunsa ko kuma an fille masa kansa gaba ɗaya ya ɓingire ƙasa matacce. Ko da Atiyar da shauran suka ga irin ɓarnar da ake yi wa 'yan uwansu sai suka zage damtse sosai suka ci gaba da baƙin artabu, suna yaƙi suna kuka saboda takaici da baƙin ciki. Kafin cikar rabin sa'a an gama kashe gaba ɗayan dakarun Atiyar, ya rage shaura su biyu kacal, wato shi da Esa Sulaira. Suna ta namijin ƙoƙari, gashi dai miliyoyin dakaru sun kewaye su suna kai musu hari ta ko'ina, amma sun kasa kai su ƙasa. Su kansu dakarun sun yi matuƙar mamaki bisa ganin irin jarumtakar waɗannan mutane biyu. Ana cikin wannan baƙin gumurzu ne Sadauki Sharkas ya ƙaraso wajen bisa dokinsa a sukwane. Ko da ganinsa sai aka buɗe masa hanya, gaba ɗayan dakarun na suka ja da baya, aka daina yaƙar su Atiyar, aka yi cirko-cirko. A wannan lokaci ba ka jin sautin komai face sautin sawayen dokin Sadauki Sharkas. Tun daga nesa kaɗan Sadauki Sharkas ya ƙura wa Atiyar da Sulaira idanu yana mamakin yadda aka yi har suka iya shafe kusan rabin sa'a suna fafatawa da dakarunsa ba tare da an kai su ƙasa ba. Fuskarsa a murtuƙe ya ƙura wa Atiyar da Sulaira idanu. Ko da ya gama nazarinsu ya ga masu biyu ne kacal kuma har ma da mace a cikinsu, sai ransa ya ɓaci ainun. Atiyar da Sulaira kuwa suna hango Sadauki Sharkas sai jikinsu ya yi sanyi, suka tabbatar da cewa babu shauran wani ƙoƙari da za su iya yi, domin da gani ba sai an tambaya ba. Kura za ta ci mutum. Tunda Atiyar ya zo duniya bai taɓa ganin mutum mai faɗi, tsawo da ƙirar ƙarfi ba kamar Sharkas. Ko ga sarkin birnin Hirtoliya, wato Sarki Garzub da ake ta zancensa a nahiyar gaba ɗaya, ya san cewa bai fi rabin wannan sadauki ba. Kafin Sharkas ya ƙaraso gare su sai Atiyar ya dubi Sulaira ya ce da ita, "Ya ke 'yata, ki dubi gawarwakin 'yan uwanmu ga su nan birjik a ƙas, ina murna ni ma zan bi su inda suka tafi. Ki yi mini alƙawari bayan tafiya ta ɗaya daga cikin waɗannan azzalumai ba zai amfani jikinki ba." Ko da jin wannan batu sai hawaye ya zubo wa Sulaira, ta yi jifa wa takobin hannunta, sannan ta zare wata sharɓeɓiyar wuƙa daga jikinta ta dube shi ta ce, "Ya kai abba na, na yi maka alƙawari da zarar na ka tafi ni ma zan hutar da kaina inda ka tafi."
Ko da jin haka sai Atiyar ya yi wa Sulaira murmushin ƙarshe, sannan ya juya ya fuskanci Sadauki Sharkas wanda shaura ƙiris ya iso gabansa. Ya riƙe takobinsa da hannu biyu. Lokacin da ya rage shaura taku uku kacal Sadauki Sharkas ya iso gaban Atiyar, sai ya daka tsalle sama daga kan dokinsa tamkar an zuƙo shi da ƙugiya, ya kawo wa Atiyar mummunan sara. Atiyar ya kare saran da dukkan ƙarfinsa, amma sai ga takobin Sharkas ta raɓa takobin Atiyar gida biyu kuma ta tsarga kafaɗar Atiyar ya ɓinkire ƙasa matacce. Ko da ganin abin da ya faru sai Sulaira ta tsandara ihu, ta ɗaga wannan wuƙa da ke hannunta da nufin ta cika a cikinta. Ƙarar sukuwar dawakai ce mara adadi a bayansu ta sa Sulaira ta fasa idda nufinta. Cikin firgici Sharkas da gaba ɗayan dakarun suka waiga suka yi alba da wata runduna mai yawan gaske ta hafo su. Mayaƙan sun zara makamansu suna ihu suna haddasa ƙaramar girgizar ƙasa a dajin gaba ɗaya. Ko da ganin wannan runduna sai Sharkas ya bushe da dariya, duk da ya ga cewa da kaɗan nasa dakarun za su yi waɗancan da yawa. Ba komai ne ya sa Sharkas yin dariya face ganin cewa dakarun da ke zuwa gaba ɗayansu baƙaƙen fata ne, shi kuwa rundunarsa duka ta sadaukan Larabawa ce waɗanda ya yarda da jarumtakarsu gami da baƙin nacinsu da ƙwarewarsu a yaƙi. Ita dai wannan runduna da ke zuwa ba ta wasu bace ba face Sarki Garzub, waɗanda suka fito domin kare ƙasarsu da dukiyarsu. Bisa jin cewa su Sharkas na nan tafe, nan take Sharkas ya daka wa dakarunsu tsawa ya ce maza su tari abokan gaba. Ai kuwa sai duk suka sakar wa dawakansa linzami suka tafi abokan gabar. Oho, wanda duk bai ga sa'ad da waɗannan rundunoni biyu ke ƙoƙarin haɗuwa ba da juna ba ya yi asarar kallo, kuma bai ga mummunan tashin hankali ba a rayuwarsa. Domin lokacin da dawakansu suka ringa kartar ƙasa suna azababben gudu, kuma mazajensu da ke kansu suka zara makamai suna ihu, sai ga dajin gaba ɗaya ya hautsine kamar sama za ta rikito ƙasa. Ai kuwa ana haɗuwa aka kacame da masifaffen yaƙi, tamkar mayaƙan duniya ne kaf suka haɗe. Nan fa wuri ya yamutse, komai kallon ƙurillan mutum bai isa tantance ɓangaren da ke samun nasara ba, saboda jama'a gaba ɗaya jikinsu da dawakansu ya rine da jini. Da zarar mutum ya ɗaga kansa sama, sai dai ya ga hannaye, ƙafafuwa da kafaɗun bil'adama na shawagi a sararin samaniya. Shi kuwa jini da ya fara fantsamuwa yana zuba a ƙasa tamkar teku ce ta ɓalle. Kai ko daga nesa mutum ya ji ihun da mazaje suke yi a wannan filin yaƙi, dole ne ya kiɗime, mai ƙaramar ƙwaƙwalwa ma zai iya zautuwa. Duk wannan baƙin gumurzu da ake, babu mutum biyu a ciki, wato babu Sadauki Sharkas da Sarki Garzub, domin duk su biyu suna tsaye a gefe ɗaya bisa dawakansu, kowa ya zuba ido yana kallon baƙin artaban da ake yi. Saboda bala'in wannan yaƙi da ake yi, Sharkas ya manta ma da batun Sulaira wacce ke tsaye a bayansa kamar gunki. To fa jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Tsira da Halaka, littafi na ɗaya, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Ku kasance tare da tashar Hausa Novel TV a koda yaushe. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu idan mun ɗora.